Kan wannan issue na sauya sheka na Abba zuwa APC, kaga duniya ta ɗauka, Najeriya kowa ya ɗauka. Akwai wani abu da ake cewa ita dai kasan siyasa kasuwar buƙata ce.
In ka ce kasuwar buƙata, me kake nufi, honorable?
Eh, abin da ya ce kasuwar buƙata ce, duk wani ɗan siyasa da ka gani da bukatarsa da ta kawo shi.
Ta ya gina al'umma ko buƙatar ƙashin
Eh, akwai wasu wanda za su zo da niyyar don su gina al'umma ne, akwai wanda kuma sukan zo don su gina kawunan su ne. So amma mafi yawanci waɗanda suke zuwa su gina kawunan su sun fi yawa. Shi yasa kake ganin ake samun rudani a ciki. Kuma most of majority din yawanci waɗanda suke zuwa da bukatu buƙatar kansu sun fi yawa a cikin siyasa. So shi yasa ga abin yaran jaya fiye da waɗanda suke son su taimaki mutane. Masto a siyasa ma wanda ya kusan yake son ya taimaki jama'a ma ba barin shi ake na zuwa ba. So da su 'yan siyasan masu son biyan buƙatar kansu ba sa son irin wancan su zo don kansu faɗakar da mutane su gane abin da ake ni da siyasan. So issue kuma na jam'iyya da kai magana cewar da NNPP bata kai wani level ba har ta zo aka zaɓe da 2019 ta ci 'yan majalisu ba 2023, har ta zama 'yan majalisu na jiha, na tarayya, na ta ci gwamna da sauransu. Mutane na so su fahimci cewar sometimes siyasa ba jam'iyya ba ce. Mutum wani wanda personal wanda ya shigo jam'iyya, shigo siyasa shine ake yi, ba jam'iyya ba.
Wato zai iya wa mutum yana wata jam'iyya mutane su zaɓe shi, in ya koma wata jam'iyya ya zaɓe shi. Shi ɗin ake dubawa ne, ba jam'iyya ba.
Shi ɗin ake dubawa. Domin ka auna, ai ina ganin from 2016 ba wanda ya san Abba. Kusan kai baka san Abba ba. Duk san mu nan ba mu san Abba ba. Amma mun san wane ne Kwankwaso.